Masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi na sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin, wato CRI. Kamar ko da yaushe, sunana Fa'iza Muhammad Mustapha. A yau na zo cikin shirin Tafiya Mabuɗin Ilimi, ina a lardin Hebei, inda na zo wata makiyaya ta zamani. Gaskiya ban taɓa zuwa inda ake kiwo irin na zamani ba, don haka na ce dole in nuna muku yadda ake kiwon shanu a wannan wuri. Da farko dai, abin da ya bani mamaki a wannan wuri shine yadda waɗannan shanu suke a cikin rumfa. Ni dai gaskiya abin da na saba gani shine in ga ana tafiya kiwo da shanu, ana tafiya da su, ana samar musu da ciyaye a cikin daji, amma a nan an keɓe su. Kamar yadda kuke gani, an keɓe waɗannan shanu a cikin wata rumfa. Kuma abin da yake burge ni da wannan shanu shine, kamar yadda kuke gani, duk na yi gumi a wannan wuri, akwai zafi. An sanya fankoki a cikin wannan wuri. Sannan kuma banda fankoki, akan lokaci zuwa lokaci akan watsa ma waɗannan shanu ruwa domin sanyaya musu jiki. Sannan kuma akan sanya wani inji da yake tsaftace wajen da suke ciki, wato mutum baya buƙatar ya shiga. Abin da ya ƙara burge ni a wannan wuri shine ayyukan da mutane suke yi ba masu wahala ba ne. Motoci ne suke shiga su zuba abinci, sannan su gyara musu abincin da za su ci. Kuma idan dare ya yi, za a kunna musu fitilu kamar yadda kuke gani yanzu yamma ta yi. Kuma kamar yadda kuke gani, wannan abu da aka sanya musu a jikin kunne shine lokacin da aka haife su da sauran bayanansu. Sannan kuma suna da wata na'ura a wuya da ke adana bayanan lafiyansu, yadda suka ci abinci, yadda suka sha ruwa, yadda suka yi motsi da sauransu. Wato komai ana kula da shi, amma ta hanyoyin zamani. An rage ma mutane aiki, su ma dabbobi an rage musu shan wahala na yawo tare da neman cin abinci. Menene ra'ayinku game da irin wannan tsarin kiwo irin na zamani? Ni dai ya burge ni. Ina son ji ra'ayinku a comment section. Sai na ji daga gare ku.